نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna bayani akan alamomin tashin alkiyama, wanda mun yi bayanin alama ta ɗaya da alama ta biyu cikin alamu 141 waɗanda suka zo daban-daban a cikin hadisai ingatattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana suna cikin alamomin tashin alkiyama. Alama ta uku shine inshiqaqul qamari, wato tsagewar wata. Ya tabbata cikin Alqur'ani, Allah ta'ala ce: "Iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir." Alkiyama ta kusa, wata ya tsage, idan sun ga aya sai su bijire su ce wannan sihiri ne zartacce. Malam Alhafiz Ibn Kasir yake cewa wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisai mutawatirai suka zo da sanadi ingatattu. Wannan al'amari ne da aka yi ittifaki tsakanin malamai cewa wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan ɗaya ce daga cikin mu'ujizozi da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa mutanen Makka sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu wata aya, shine ya nuna musu tsagewar wata, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Muna, sai ga wata ya tsage tsagewa guda biyu, ɗaya yana bayan dutse, ɗayan kuma yana gabanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To ku zama shaida." Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa mushrikai sun haɗu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin Qurayshawa, suka ce, "Idan gaskiya kake, to nuna mana tsagewar wata ya tsage sau biyu, rabi ya tafi kan dutsen Abi Qubais, rabi kuma ya tsaya Qu'aiqi'an, a hango shi ta Qu'aiqi'an, ɗaya kuma a hango shi ta Jabal Abi Qubais." To kuma dama daren wata wajen wata yana da kwana 14 zuwa 15. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya nuna masa wannan aya su gani dai da idansu. So da haka sai aka wayi gari wata ya tsage kashi biyu, ɗaya ana hango shi ta nan ɓangaren dutsen Abi Qubais, ɗaya kuma ana hango shi ta ɓangaren dutsen Qu'aiqi'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To ku zama shaida." Wanda bincike ya nuna yanzu na sararin samaniya cewa ana ganin wata akwai wani alama kamar ɗinki a tsakiyarsa, wanda masu ɗauko hoton wata a sararin samaniya sun nuna wannan alama cewa wata ɗin zaka ga alamar tsagewa a tsakiyarsa, wanda wannan ke ƙara tabbatar da wannan mu'ujiza ta Alƙur'ani, mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ya tsaga masa wata a zamaninsa, kuma wannan alama ce daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Alama ta huɗu daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Wannan alama ta huɗu shine wafatin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarewarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Tauraru su ne aminci ga sama, idan tauraru suka tafi, to duk abin da aka wa sama alkawari zai same ta, zai same ta. Ni ne amana ga sahabbaina da aminci, idan na tafi, to abin da aka wa sahabbaina alkawari zai same su, zai same su. Sahabbaina su ne amana da aminci ga al'ummata, idan sahabbaina suka tafi, to abin da aka wa al'ummata alkawari zai same su, zai same su." Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mafi daraja a bayan ƙasa bayan annabawa da manzanni. Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani.
Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ya yabe su a cikin suratul Tauba, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar. Ya yabe su a cikin suratul Anfal, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Ya yabe su a suratul Hashari, lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwanan. Ya yabe su a suratul Fath, laqad radiyallahu anil mu'minina. Hadisai sun zo masu tarin yawa game da falalan sahabbai, daga ciki akwai da yawa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da kuma As-Sunanul Arba'a, wato Abu Dauda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah da Abu Dauda. Daga ciki akwai hadisin da ke cewa kada ku zagi sahabbaina ko ku muzanta su. Na rantse da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa, da ɗayan ku Allah zai masa arziki kamar dutsen Uhudu na gwal, ya duk rabar da wannan ba zai kai mudu ɗaya na sahabi ko rabin mudu ba. Wani hadisin ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina muku magiya da Allah, ina muku magiya da Allah dangane ga sha'anin sahabbaina. Kada ku mai da su karan bara a bayana ko karan tsana, wanda ya so su, so na ne ya sa ya so su, wanda ya ƙi su, ƙina ne ya sa ya ƙi su, wanda ya cuce su, to ya cuce ni, wanda ya cuce ni, to ya yi cuta ga Allah, wanda ya cuta ga Allah saura ƙiris Allah idan ƙe shi. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan a cikin Kitabul Manaqib da sanadi da'ifi. An rawaito daga Abi Burdata daga mahaifinsa yake cewa na yi sallar magariba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai muka ce to ina ma za mu ɗan zauna a nan mu huta har sai mun sallaci sallar isha. Muna nan zaune sai manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna nan? Muka ce muna nan ya Rasulullah. Mun yi sallar magariba ne muka ce mu ɗan zauna sai mun yi sallar isha sannan mu tafi gida. Ya ce to kun kyautata ku kun dace. Sai daga kansa ya kalli sama, dama yakan ɗaga kansa zuwa sama a wasu lokuta. Sai ya ce taurari aminci ne ga sama, idan taurari suka tafi abin da aka wa sama alkawari zai zo mata. Ni ne aminci ga sahabbaina, idan na tafi abin da aka wa sahabbaina alkawari zai same su, zai same su. Kuma sahabbaina su ne aminci ga al'ummata, idan suka tafi abin da aka wa al'ummata alkawari zai same ta. Malamai sun yi ijma'i akan darajar sahabbai da girmansu da mutuncinsu. Har ruwaito daga Malam Abu Zur'atar Razi yana cewa idan ka ga mutum yana tauye ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, to ka san wannan mutum zindiki ne. Domin manzon Allah gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, abin da ya zo a cikinsa gaskiya ne, wanda ya kawo mana wannan duka su ne sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Yace waɗannan zindiƙai suna son su soke musulunci ne, sai suka fara ta kan masu kawo musuluncin, domin an soki masu kawo musulunci, kaga sai a ce musulunci ma ba shi da kyau. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wanda zai koyi, yayi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin sun fi kowa tsaftatacciyar zuciya, sun fi kowa zurfin ilimi, sun fi kowa ƙarancin iyayi, kuma su ne suka fi tsayawa akan shari'a, halinsu ya fi kowane hali kyau. Mutane ne da Allah ya zaɓe su domin su yi abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma su taimaka masa wajen isar da saƙon Allah. Ku san darajarsu, ku bi tafarkinsu, ku yi riƙo da abin da kuka samu iko na halayensu da kuma al'adunsu, domin su suna kan tafarki wanda yake shiryayye. Malam Ibn Hazm yake cewa su ko sahabbai su ne duk wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da awa ɗaya ne, kuma ya ji da gare shi ko da kalma ɗaya ce zuwa sama, ko ya ga wani al'amari da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko baya cikin munafukai, waɗanda munafuncinsu ya bayyana ya shahara har suka mutu akan haka. Sahabban Annabi dukkaninsu adalai ne, shugabanni ne masu daraja ne kuma yardaddu. An wajabta mana girmama su da ganin mutuncinsu da ƙimarsu da kuma nema musu gafara. Dabino ƙwaya ɗaya da sahabin Annabi zai sadaka da ita ya fi dukkan abin da mutum ya mallaka ya sadaka da shi ta kowace fuska. Zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama rana ɗaya ko zama ɗaya tak ya fi dukkan wata ibada da mutum zai yi a tsawon zamaninsa, ko da za a ba mutum tsawon rayuwa, tsawon zamani, tsawon lokaci. Al'imam Taqiyuddin Subki yana cewa Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, da sauran sahabbai, ba wani wanda zai kai darajarsu a bayansu. Haka Al'imam Ibn Jauzi yana cewa ma'anoni masu kyau akan so tafiye da surori masu kyau. Da haka muke son Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, saboda ma'anonin abin da aka rawaito mana sun yi na kirki, ba wai don mun ga surarsu ko kuma mun ga kamanninsu ba. An yi maganganu da yawa dangane ga daraja da ɗabaƙa na sahabban Annabi, yaya al'amarinsu yake ne a jere.
Wasu ce wanda suka fi daraja cikin sahabbai su ne wanda suka je yaƙin Badar. Sannan na biyu, waɗanda suka musulunta tun can farko-farko, suka yi hijira, suka halarci yaƙin Uhudu. Sannan wanda suka je yaƙin Khandak, wato yaƙin Gwalalo da bayansa, da wanda suka musulunta tsakanin yaƙin Khandaki da fatahi Makka. Na huɗu su ne waɗanda suka musulunta a lokacin fatahu Makka da bayan wannan. Na biyar, waɗanda aka karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna matasa ko suna yara, ba su yaƙi ko ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine kashi na farko na abin da wasu daga cikin malamai, musamman al-Imam Muhammad bin Sa'ad, shi akan haka ya tafi cikin littafinsa a Tabaqatul Kubra, ya kasa sahabbai zuwa kashi biyar, kuma wannan nema al-Imam Ibn Jauzi shi ma ya tafi akan wannan. Kashi na biyu shine abin da al-Imam Abu Abdullahi Hakimun Naisaburi, wanda ya rasu a shekara ta 405, a cikin littafinsa Ma'arifatu Ulumul Hadis, shi kuma ya kasa sahabbai zuwa kashi 12. Yace na farko mutanen da suka musulunta a Makka, wato karan farko, sannan sai waɗanda suka musulunta a lokacin ko da ake kiransu a Ashabu Darin Nadwa. Sannan na uku ya ce waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. Sannan na huɗu, waɗanda suka wa manzon Allah mubaya'a a lokacin da aka yi wato yarjejeniyar Aqaba. Sannan na biyar, waɗanda suka wa Annabi yarjejeniya ko suka yi masa caffa a lokacin da aka yi Aqaba ta biyu, wanda mafi yawansu suna cikin mutanen Ansar ne. Sannan na shida, dukkan muhajiruna. Na bakwai, dukkan ahlu Badar. Na takwas, waɗanda suka yi hijira tsakanin Badar da Hudaybiya. Na tara, waɗanda suka halarci Bai'atul Ridwan. Sannan na 10, waɗanda suka yi hijira tsakanin Hudaybiya da fatahu Makka. Sannan na 11, wanda suka musulunta a ranar fatahu Makka, wanda jama'a ne da yawa daga cikin Qurayshawa. Sannan na 12, jarirai da matasa waɗanda ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu ko suka ga Annabi ta hanyar kawo su da ake Annabi ya musu addu'a, da kuma waɗanda suka zo wato a lokacin Hajjatul Wada. Wannan shine abin da shi ya tafi akan cewa ɗabakar sahabbai 12 ce, wato matakai 12 ne. Shi kuwa Malam Abu Mansur Abdulkadir bin Tahir al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 429, a cikin littafinsa Usuluddini ya ce sahabbai matakai ne, hawa-hawa ne, har hawa 17. Yace na farko mafi daraja su ne waɗanda suka riga shiga addinin Musulunci na farko. Sannan na biyu, waɗanda suka musulunta a bayansu daga musulunta Sayyidina Umar. Na uku, waɗanda suka yi hijira farko zuwa Habasha. Na huɗu, waɗanda suka yi cappa a lokacin Al'aqabatul Ula. Na biyar, waɗanda suka wa Annabi cappa a lokacin Aqaba ta biyu, wanda mafi yawansu mutanen Madina ne. Na shida, waɗanda suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Madina kafin wato lokacin yana Quba, kafin ya shiga Madina. Na bakwai, waɗanda suka yi hijira bayan shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina zuwa yaƙin Badar. Na takwas, waɗanda suka je yaƙin Badar dukansu. Na tara, waɗanda suka je yaƙin Uhud dukansu. Na 10, waɗanda suka je yaƙin Gwalalo su duka. Na 11, waɗanda suka hijira tsakanin yaƙin Gwalalo da sulhu Hudaybiya. Na 12, waɗanda suka je Bai'atul Ridwan kuma aka yi sulhu Hudaybiya da su, suka wa Annabi cappa a gindin bishiya. Na 13, waɗanda suka hijira tsakanin Hudaybiya da fatahu Makka. Na 14, waɗanda suka musulunta a ranar fatahu Makka da kuma daren fatahu Makka. Na 15, waɗanda suka shiga addinin Allah afwaja, suka ta zuwa suna shiga addini babu iyaka. Sannan na 16, wasu matasa da suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallama amma suna ƙanana, amma suna iya ganewa shekarunsu ya kai 4 zuwa 5, suna iya gane Annabi ne wannan sallallahu alaihi wasallama. Na 17 ice jarirai waɗanda aka ɗauko su a zanin goyo aka kawo su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tauna dabino ya sa musu a baki. Da waɗannan su ma ya ce su ne ɗabaka 17 na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam Ka'ab dan Malik yake cewa sahabban Annabi suna da yawa, wani littafi ba zai iya ƙididdige yawansu ba. Sannan sahabban Annabi sun yaɗu a garuruwa kamar Sham da Iraki da Misira, da haka ba za ka iya cewa ga adadinsu ba. Amma akwai nassosi da suke nuna za a iya ɗan sanin kamar a ce za su kai kaza, misali kamar a ce 70,000, kamar yadda Malam Abu Zur'atar Razi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi ransa, sahabbai sun kai kusan 114,000. Sahabban Annabi jama'a jama'a ne, kuma sahabban Annabi baiwa baiwa ne, wasu sun ƙware a filin yaƙi, wasu sun ƙware a ilimin hadisi, wasu sun ƙware a ilimin Ƙur'ani, wasu masu kuɗi ne, wasu ‘'yan kasuwa ne, wasu masu dabaru ne da hikima, wasu jarumai ne, wasu sadaukai ne, Wasu ‘'yan kasuwa ne, kowa wasu masu sana'a ƙira, wasu masu ɗinki, wasu masu saƙa, wasu masu rini, wasu masu aski, wasu masu sana'a fawa. Kowa daga cikin sahabbai akwai wani abu da ya ɗauka ya riƙe, ko wata sana'a, ko wani aiki, ko karatu, ko ilimi wanda Allah ya bayyana baiwarsa, da haka babu abin da Annabi ba shi da shi a cikin sahabbansa. Waɗanda aka fi ambata su ne wanda suka fi rawaito hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko Abu Hurairata, a Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi al-Yamani, wanda ya rasu a shekara ta 59, adadin abin da ya rawaito ko aka rawaito daga gare shi 5374. Sai Abdullahi dan Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya rasu a shekara ta 73, abin da ya rawaito ko aka rawaito daga gare shi 2630. Sai Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya rasu a shekara ta 93, adadin abin da aka rawaito daga gare shi 2286. Sai Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar, uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, wacce ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira, abin da aka rawaito daga gare ta 2210. Sai Abdullahi ɗan Abbas ɗan Abdul Muttalibi, Allah ya ƙara musu yarda, wanda ya rasu a shekara ta 68 bayan hijira, an ruwaito 1660 na hadisai daga gare shi. Sai na shida, Jabir ɗan Abdullahi Al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya rasu a shekara ta 78 bayan hijira, adadin abin da aka rawaito daga gare shi 1540. Sai na bakwai, Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Ansari, wanda ya rasu a shekara ta 74 bayan hijira, an ruwaito hadisai 1170 daga gare shi. Kasancewa mutum sahabi wata daraja ce babba, wani girma ne da ba haka kawai ake tsintarsa akan hanya ba. Da haka malamai suka ce hanyoyin da ake tabbatar da cewa wannan sahabi ne, to hanyoyi ne guda biyar zuwa shida. Hanya ta farko tawaturi, wato ya zo ba iyaka, ruwayoyi su zo ba iyaka da suke tabbatar da wani sahabi ne, kama Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran mutum 10 da aka musu bishara da aljanna, da matan Annabi da ‘'ya'yansa da jikokinsa. Waɗannan kowa ya tabbatar sun zauna da Annabi kuma sahabbansa ne, babu saɓani a tsakanin wannan. Sannan abin ya yaɗu tsakanin mutane mafi yawa amma bai game duniya ba, ya shahara cewa wannan sahabi ne, kamar Ukashatu bin Mihsan, wanda mun ji cewa yana cikin waɗanda aka za a ɗora shi akan kujeran nan ta ceto na mutum 70,000 da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Dimamu bin Sa'alabata da sauran ire-irensu, wanda in ba ambata aka yi ba, ba za ka gane cewa suna cikin sahabbai ba sai dan sun zo a hadisai. Na uku su ne waɗanda aka ruwaito daga sahabbai suka ce wani sahabi ne, kamar misali Humamatun Dausi, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya rasu a Asbahan da wato lokacin da annoba ta kece. Abu Musa al-Ash'ari ya ba da shaida akan cewa wannan shi ma sahabi ne. To haka nan na huɗu, mutum shi akan kansa ya ba da labari cewa shi sahabi ne bayan ku an samu shaida da ke tabbatar da haka. Abu na biyar, tabi'an da suka zauna da sahabbai su ba da shaida akan wani mutum cewa wane ma sahabi ne. To idan tabi'ai ɗin nan suka haɗu akan cewa wane sahabi ne, to ana iya ɗaukansa a matsayin sahabi domin su suka yi gogayya da sahabban suka san su. Sannan Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya ƙara abu na shida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai sun kasance ba sa shugabantar da mutum a lokacin yaƙi sai sahabbai. Da haka wanda yake bin labaran da ya zo game da yaƙuƙuwar ridda da nasarori da aka samu wajen buɗe garuruwa, zai ga cewa mafi yawan waɗanda aka sa suka jagoranci waɗannan sahabbai ne. Da haka ana iya gane cewa wanda aka ga ana yawan sa shi a gaba kuma gashi akwai sahabbai a lokacin, ba don wata ƙwarewa ta musamman da yake da ita ba sai don wata daraja, to wannan ana iya ɗaukansa cewa ɗaya ne daga cikin sahabbai. Sanin darajar sahabbai da mutuncinsu da ƙimansu yakan buɗe mutum ƙofofi masu yawa a rayuwarsa, daga ci akwai waɗannan ƙofofi guda 20. Sanin sunayen sahabbai da irin wato darajojin da suka samu da irin matsayin da suke da shi, sannan sanin darajojinsu da kuma matsayinsu, sannan kuma sanin yadda suka zauna suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kwaɗayinsu wajen ciro mana shari'a da koya mana yadda Annabi ya rayu, damuwarsu da yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su da lafazin da ya faɗa, da kuma tsananin kiyayewarsu wajen haka. Sannan sanin abin da suka kasance a kansa na gabaci zuwa ga addinin musulunci da hijira da jihadi da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiya. Koyinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin halayensa na gudun duniya da kuma bayar da abin duniya din ba tare da tsoron ƙarewarsa ba. Bambancin darajojin da ke tsakanin sahabbai da bambancin falalarsu, wani ya fi wani, wani ƙasa da wani, wani sama da wani. Sannan yanke shawara cewa dukkaninsu adalai ne, Ba tare da buƙatan wani sai ya ce su adalai ba ne, Qur'ani ya tabbatar, manzon Allah ya tabbatar, rayuwarsu ta tabbatar. Nema musu yarda Allah, an ambace su mu ce radiyallahu anhu. Wanda ya zage su fasiki ne, ya aikata babban laifi, Allah ya tsare mu. Matakan masu rawaito hadisi da tantance sahabbai da kuma waɗanda ba sahabbai ba daga cikin tabi'ai. Sannan ta nan zai taimaka wajen sanin hadisi mauqufi da hadisi maqtu'i, wanda a cikin ilimin hadisi ake gane su. Sannan tana ake gane hadisi mursal da hadisi musnad, wanda a cikin ilimin ake gane su. Sannan ta nan ne za a iya gane wannan mursal ne na sahabi, da kuma saɓanin malamai wajen karɓan maganganun malamai dangane ga karɓan abin da ya zamo wato mursal ne na sahabi, kamar yadda Malam Sarakhsiyu ya faɗa cewa babu saɓani tsakanin malamai cewa abin da aka rawaito mursal daga sahabbai, wato abin da sahabi ya ce ƙala Rasulullahi ko sahabi ya faɗa ba tare da ya jingina wa annabi abin ba, amma an san magana annabi ce, ya ce wannan hujja ce. Sannan karɓar marasil, wato na manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka wato daga sahabbai, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali ya tabbatar da haka. Sannan kafa hujja da maganganunsu da ayyukansu a wajen jamhurin malamai idan bai saba wani nasi kai tsaye daga annabi ba. Su ne mafi darajar karnoni, su ne mafi daraja a cikin al'umma baki ɗaya bayan annaba da manzanni. Ni'imar da Allah ya musu da ya zaɓe su zama abokan annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin wannan abu na 20, sanin darajar sahabbai, akwai abubuwa da dama wanda Malam Alhakim Abi Abdullahi Naisaburi yana cewa wanda ya yi zurfi cikin sanin darajar sahabbai to ya zamo hafizi kuma ya zamo mai cikakkiyar hadda, kuma darajarsa ta ƙaru. To nan za mu tsaya, sai mu ci gaba a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraron mu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعهوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة